Kowa a gari ba, a ina za su ɗauka?
Ba hostel ne?
Wai kana nufin ɗakunan ɗalibai?
Eh kuwa.
Akwai, amma dai
To, ba lallai ne za su zauna a nan ba. Akwai abokina Alhaji Gari. Sai ya rubuta musu a ɗin gidansa, sai su je su same shi, sai su zauna a gurinsa.
Oho, Alhaji Gali naka?
Wai?
Ni sai yanzu ma na tuna wallahi da ka faɗa ƙwarai ko wannan ma shi ne shawara ta ƙarshe. Alhaji Gali abokin babana, kun san shi. Ai kamar gida ne ma kun je Jos. Jos kwata ta yamma da Bauchi. Jos ikon Allah. Ai na manta da Alhaji Gali. To kun ga shi ke nan kamar gida ne can. Sai dai abu shawara da zan ba ku dan Allah dan Annabi. Idan kuka ɗauka da ku tafi Jos, kun ga dai garin nan babu dangi ina ba na baba. Dan Allah dan Allah ku je ku abin da ya kai ku, wato shine karatu. Kada a yi shashanci. Shawara ta biyu ita ce ku riƙe addinin ku na musulunci, kar ku wasa da sallah da azumi. Sannan abu na uku da zan sake ba ku shawara a kai, don Allah kada a rabu kamar 'yan iska. Wa Allah ya muku albarka. In kuma kun yi ji ba kwa ku gani ba, kowa ya daidai da zafi ba kyau.
Ba wai an sake ku shi kenan kun tafi sakaka ba. Ku kula da abin da ake gaya kun ji ko?
Kowa daidai da zafi ba kyau.
Yawwa, amma Allah ya hajiya mun ji kuma mu ma za mu kare.
Shawara ta ƙarshe. Alhaji Gali abokin babana, kun san shi. Ai kamar gida ne ma kun je Jos. Jos kwata ta yamma da Bauchi. Jos ikon Allah. Ai na manta da Alhaji Gali. To kun ga shi kenan kamar gida ne can. Sai dai abu shawara da zan ba ku dan Allah dan Annabi. Idan kuka ɗauka da ku tafi Jos, kun ga dai garin nan babu dangi ina ba na baba. Dan Allah dan Allah ku je ku abin da ya kai ku, wato shine karatu. Kada a yi shashanci. Shawara ta biyu ita ce ku riƙe addinin ku na musulunci, kar ku wasa da sallah da azumi. Sannan abu na uku da zan sake ba ku shawara a kai, don Allah kada a rabu kamar 'yan iska. Wa Allah ya muku albarka. In kuma kun yi ji ba kwa ku gani ba, kowa ya daidai da zafi ba kyau.
Ba wai an sake ku shi kenan kun tafi sakaka ba. Ku kula da abin da ake gaya kun ji ko?
Kowa daidai da zafi ba kyau.
Yawwa, amma Allah ya hajiya mun ji kuma mu ma za mu kare.
Me ya kawo ku gidan namu? Ko kun biyo mu ne har gidan namu kuma ku ci mana mutunci? Eh?
Kai, nan fa gidansu ne fa, wannan yar gidan ce.
Eh, ni da ba wai na ku zo ba, ina ruwan ku da ni, me ya kawo ku gidan mu?
Kai, menene? Menene?
Mene ne ke yin hayaniya? Abba, wayannan su ne mun je makaranta mun dawo suka doke mana wannan da abun mota, kuma yanzu sai ga su sun zo gidan mu, Abba.
To kuma sai kawai ta kama ku shigo min gida, me ya kawo ku to?
Haba, to ai sai ku aiko ko kuma ku yi sallama. Amma manya da kuka shigo mutane gida kai tsaye?
A mu baki ne. Baki daga ina? Daga Kano. Baki daga Kano?
Ko gidan mutane?
Wayan gidan waye? Alhaji Muqaddas. Muqaddas. Kuma kawai sai ku shigo gida aka ku ba ku san.
Shi ne ai.
Kada ya saba ne. To dan iyayen ku kuma ba sai kawai ku shigo ba? Ya ne wannan.
To ai wannan ke
Ɗauki da ɗaukar musu da kanmu. Dan ta yanzu magana ake yi.
irin wannan aikin farko jawabi ake yi. Shi bayani ko na gida ne.
Mu je.
Kina
Ke yi za musu jika a hankali, kin ji ko? Dan boko ne. Wallahi da mutum da muka zo muna ta tambaya shi ne. Eh, a mu je ciki sai ku biya mu gaba ɗaya. Wali Pussy, Wali, yaushe a gari? Ide, ga ka aje ta? Ya wani da tana ciki kuma ba ta gaya mun cewa ka zo ba.
Wannan shirme ne, zo mu je.
Wali, ya haka? Zo mu je da Allah. Mu je ka sha blue.
Yawa gari ki ya haka yi wallahi ba gari. To ya ga lecturer ne ya da mutunci. Eh, ya da yawa. Ni da zo fito daga wacce wai ne yake faruwa tsakaninka da Zuhura? Akwai wasu maganganu take mu har na ma akan za mu zo kana ina ga wallahi ce ne ne ne.
Wai ita ce ma magana a kan?
Kai zan magana akan je hanya ba kwa soyayya
Hanya karewa ma ka san dai me ke faruwa ne? Gaskiya a yanzu ban san ko me ke faruwa ba. Kuma ka san da na san me ke faruwa da dole in ma bayani. Amma tun da haka ne, in na koma gida zan sami kuɗin gaya.
Sai ka ji ko jimina ta musu kanta taɓo ba a kira ta kaza ba. I'm your friend. Just tell me your secret. Da Allah kuna soyayya? A amma tana son ka.
Za mu yi magana. Za mu yi magana. Insha Allah da ni ina nan zan same ta ai.
Da Allah ka cika
Haka. Zawa da yayi. Thank you very much.
Abba, ka san wani abu ba? Ni ko ina bala'in san ka irin. Ina ganin ina kai ba zan iya rayuwa.
Ke maganar da nake so na gaya miki, maganar so nawa a cikin zuciyarki ki cire shi. Babu shi, na gaya miki ba na son ki, akwai wanda nake so ne alƙawari kuma zan aura. Ya za ki dinga takura rayuwata ne?
To shi kenan, ni ko ba zan daina ba sai dai in ka kashe ni kawai, ka ka kashe ni sai ka.
Ke saurara, in so ke na kashe ki zan iya kashe ki. Asma'u.
Ha? San da zuwa.
Yawwa, me kike yi haka?
Girki nake so ne na ɗaura ta ta ƙi ne.
Ina mama?
Tana wanka ne.
Yawwa, Asma'u.
Ha?
Wai dawo ina son in tambaye ki. Ya aka yi walid da walida ba sa shiri ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
To an yanzu haka ma na bar su suna rigima.
Ni ma da wanda na je gidan wai ta kan kallo suke rigima, wasu ya ce zai kalli bidiyo, ita ta ce an kalli TV suke ta rigima.
Ina kaɗai son karatun bibi.
Assalamu alaikum. Wa karatu kake ne? Ga zahiri. Ka san wani abu, Abba? Shuka ba. Wallahi tallahi kai da Zura bala'in mamaki. Dan wallahi wani in ga soyayya da kuke zai ce kun da juna.
Ce ma aka ina soyayya da Zuhura? Karatun zan yi ko ka soyayya zan tsaya in dinga yi? Za ka zo min da wannan zance wai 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 ina son Zuhura. Kar ka ƙara zuwa min da irin wannan zancen, ba na so.
To Abba, dan na ce kuna soyayya da Zura laifi?
Laifi ne. Kai me yasa ba za ka je ka soya da walida ba?
Ka san yadda muke da walida ba ma jituwa. Ba ma jituwa da ita. Amma duk da haka ma ina son ta, yanzu ma haka ina da wajen dan kana so sai in je in kawo ya shafan ba.
Kuma kar ka ƙara yin irin wannan dala ka cika ka ba shi kaman guna ce maka. Aikin banza kawai, za ka zo wanda wani zance. Nasir.
Salamu alaikum.
Nasir. Nasir. Haba Nasir. Ba ina faɗa.
Ka daina tunanin wannan yarinya, amma ka ji ko? Za ka je ka kashe kanka a banza akan yarinyar da bata san ma kana yi ba? Don Allah ka daina, ka ringa rage wannan tunanin da kake yi. Bai kamata ba. Za ka jawo kanka haifar.
Shikenan, zan kokarta. Abin da ya fi kenan. Mu je ka taka mu.
Ke na riƙe gimbiyar 'yan mata, ya ki taho ne mun sasanta, kar da ki bar ni zuciya ta rabauta.
Kar ka bar ni sahibi, ka riƙe ni.
Mai sona, kar da ki bar ni.
Ya ka zo taho sahibi, ya ka taho mi sirri.
Ki so taho sai baya ki taho sirri.
Ya ka zo taho sahibi, ya ka taho mi sirri.
Ki zo taho sai baya ki taho sirri. Dakali sai da dabe ya fi kwari da dabe in gida baya be. Ki harama ga magini ya zo zai mana gini sari.
Bazan na sha buɗe, ya za a gini ba daɗe, baya kwari ba daɗe. Ita cewa magini ya yi mana ginin gida mai tsari.
Ke na riƙe gimbiyar 'yan mata, ya ki taho ni mun sasanta, kar da ki bar ni zuciya ta rabauta.
Kar ka bar ni sahibi, ka riƙe ni.
Mai sona, kar da ki bar ni.
Ya ka zo taho sahibi, ya ka taho mi sirri.
Ki so taho sai baya ki taho sirri. Ya ikiwa, ya ikiwa, ya ikiwa, ya ikiwa. Ki so taho sai baya ki taho sirri.
Ya ka zo taho sahibi, ya ka taho mi sirri.
Kuma ci gonar masara, kimi tuwo ga masara, ki baka ce min masara. Ki tankaɗe ki tanke, ki tuƙa shi mai tsari.
Kana cin tuwon masara, kullum ita ne zanzara, zan ba ka ci masara. Sannan ka dai talge na tuƙa shi tsari.
Wali!
Walida.
Yau kuma ni ce Walida? Ashe na mun soyayya kuke kace a ɓoye.
Haka wani hajiya.
To yaya ne?
Kin san ba ma jituwa da ita.
Ai ba rashin jituwa ashe na soyayya ni ban sani ba. To, na fasa abin da zan gaya ma.
Wali. Ni haɗa ka da hoto na.
Ni ba sai aka yi shigo nan ba.
Baka san yana ciki. Ba da shi ya ɗauko kansa ya kawo cikin folder ɗin ka kenan ko? Walid, bai ka da wani abu ɗaya. Tun ba yau ba na san kana so na. Amma ka kasa buɗe baki. Ka gaya mu. Ko dan abu da ke tsakanin so da yawa na sha jin maganganun da kuke da baba. Ka ga ba taɓa nuna maka. So duk ka share wannan, I love you.
Ina suna? Da gaske?
Ko kana da ja?
Ba haka ya kamata ya ba.
To ya za a yi ba a hakan ba? Sai kai Walid ka tabbata Abba na son su kuma?
Na tabbata mana. Tunda ya na dage akan maganar, ai gaskiya ne.
Ni ma na san haka, saboda akwai lokacin da na ji kuna magana kuma na ga nuna ɓacin ransa a kan haka. Kuma na kan taɓiya ya zuba da ta gaya mu cewa gaskiya akwai matsala.
Kunga, wannan magana fa ba ita bace. Kawai mu bari mun san da zai. Wai gaske ne Zuwa tana son Abba? To amma na ji wani kishin kishin an ce tana yi ne shi bai san ma tana yi. Kamar yadda Zura take son Abba, haka Abba yake son Zura. Saboda ya taɓa umarta ta in gaya mata. Amma gaskiya ina jin kunya. To why not ka gaya mata mana? Eh? Saboda ka san fa soyayya zai iya shiga wani hali. Kawai ka daure ka gaya mata. Zan yi ƙoƙari.
To ke, to wai ya ake ka san Abba yana son yaya Zuhura? Ah, zancen duniya na ɓoyuwa ne? To aikin suna Zuhura kula tana son mutum, ba za ta nuna mai ba. Gaskiya ne, kuma kin san ni ma na taɓa tuntuɓar ta akan magana sai take ce min ai da kwai wani abu. Ai kina ki riga kin sani, kawai ke za ki bi ki same shi ki mai bayani. Ni? Ai ina jin kunyar su wallahi, sai iya zuwa in same shi in ce gashi gashi. A gaskiya ke kamata ki tare shi ki mai bayani. Kin ga kai da ke tarar da mu goma.
Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci da so da ƙauna, Allah ya sa kana cikin ƙoshin lafiya, amin. Bayan haka, na san za ka yi mamakin ganin wannan takarda. To amma babu mamaki. Son ka da ya min katutu a zuciya shine ya kawo haka. Kuma idan kana so ka ji ta baki na, to ma haɗu da yamma gobe ƙarfe 4:30. Na gode, ta ka masoyiyar ka Zuhura Gali.
Assalamu alaikum ya sahibata. Gaisuwa da fatan alkhairi mai yawa. Allah ya sa kina cikin nishaɗi da jin daɗin rayuwa, amin. Don Allah Zuhura, ina son ki bani wani abu ko kuma in ce in sata. Ba komai bane kuwa illa zuciyarki. Saboda wallahi ina matuƙar son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda haka idan kina son wani ƙarin bayani, to gobe da yamma mu haɗu ƙarfe 4:30. Don Allah ki daure mu haɗu. Mai son ki ko da yaushe, Abba A Muƙaddas.
Tun 4:30 kika ce mu gama a nan, tun 3:30 na zo nan gurin na tare ki.
Ba ka ce mu wani mu haɗa nan ƙarfe 4.
Gaskiya mai gaba. Zo nan ba. Ba ke kika ce ba ni da wani da ke a nan ƙarfe 4:30 ba?
Na ce maka komai fa ya wuce ko? Ba zan gani to yanzu wata magana zan tambaye ka. Kana so na?
Ai magana ina son ki ma ɓata baki ne. Kin san a zuciyata da jikina babu yarinyar da nake so kamar ki.
Haka dai ka ce, amma ina ganin ai na fi son ka.
A baki?
A ko'ina.
Haka kika ce, amma ni ina da suna ya fi naki. Saboda ba za ki taɓa auna san mace da na namiji ba. Ta ci mu je.
Saurayi ya ce shi yana biɗar auren tsohuwa, hakika ya zama gwani gwani angon tsohuwa tukub. Saurayi ya ce shi yana biɗar auren tsohuwa, hakika ya zama gwani gwani angon tsohuwa tukub.
Mai wasa har muje goge shan ruwa, basira ni ina da shi, ki tambayi yar tsohuwa tukuk.
Kai ɗan uwa zo nan karkaje kana zillewa, bai da tasiri ojiyo jiyo mi wasa har mu je kogi shan ruwa, mukami na baka shi ka tambayi yar tsohuwa ta.
Ni zan zamo mai bitar abin ado mai kawa, babu tawaye, otiyo tiyo mai wasa har farana ta yi faɗuwa, halali auren mu sai ya zama tamkar tsohuwa ta goggo.
Rabi ya ce shi yana biɗar auren tsohuwa, hakika ya zama gwani gwani angon tsohuwa
Hoton rami ya ce shi yana biɗar auren tsohuwa, hakika ya zama gwani gwani angon tsohuwa tukuk.
Obsession, passion, pain, and deceit are aspects of life one lives with. From the stable of FKD Productions comes a Sadiq movie tone film, Kallabi, When Women Rock the Cradle. Assembled are a galaxy of upcoming stars out to stun you. Mansur Sadiq, Safiya Musa, Lawal Ahmad, Abbas Sadiq, Dan Kundalo, and introducing Adams A. Zango, Zainab Idris, Fatima Usman, and above all, the reigning prince of present time, Ahmad S. Nuhu.
Koma cikin ɗaki, ni dai kai nake ɗauki.
Ni ma ke ce wacce ke so, zo ƙauna ni zan kwaso, dan Allah ina razo ka duk ce mun ba kya so na zo nan tawa. Ni ƙaunar kirke kullun zo bayawa, ni zan ce zan kwaso, ai ƙaunar kirke da baska duk damina da sanki, ko da kin mutu zan yi ta sanki. A ai sai ki da himma, a ni ne masoyinki, ina ta begenki, dan Allah sahiba ta san ba biyawa, ke ce wacce nake ta so ki ce.
Kai ne darling, zo mai so, ni dai ina son ka, kullum mafarkin ka, koma cikin ɗaki, ni dai kai nake ɗauki.
What happens when one is betrayed?
Na ce ina son ta, ina son ta, ina son ta, ina son ta, ina son ta.
Disappointment, depression, or distress.
Ina so ka cire kanka daga takaddamar da ke tsakanina da shi.
Find out in Kallabi, produced by Maimuna Ali Nuhu, written and directed by Ahmad S. Kallabi, a world where ladies are meant to rule. Kallabi, marketed and distributed nationwide by FKD Productions, C2, Gidan Dan Asabe, number 105 Zoo Road, Kano.
Ina son ka,
Sansani, sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri, sansani.
Sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri.
Sansani,
Sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri.
Sansani, sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri, zahiri, zahiri.
Sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri.
Sansani, sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri, zahiri, zahiri.
Sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri.
Sansani, sansani, san haɗa kai sai na gari, zancen ka ya zama zahiri, sansani.
Amma fa na ji daɗin wannan al'amari. Ni ai ban san suna soyayya ba.
Kai ne dai baka sani ba, amma an yi dama tuntun na ga take-taken su. Saboda haka yanzu dai abin da ya fi ka je ka samu mahaifinsu. Idan suka gama makaranta a ɗaura musu aure.
To, ban ki ta taki ba, amma dai kafin hanzari yanzu gwara a kira yaran ta kuma ci ta baki.
To ban ta bakin su kuma ga take-take na suna nunawa ga alamu nan.
Kin kusan sha'anin aure ba abu ne na wasa ba, dole ne a ji ra'ayin su tukun.
Ya kamata a tuntuɓe su a ji daga bakin su ba, tunda alamomi suka nuna ba su faɗa ba.
Kanka.
Sai dai kamar kake wani akan kaya.
Ka sani za mu ma mutane ba zata kuwa. Ba za a taɓa tunanin muna soyayya ba.
Nisa.
Irin ka gane kowa soyayya mu zai dinga bashi mamaki. Amma sai dai in ce kawai ka riƙe amana.
Kar ki damu. Batun mamaki da mutane za su yi ba mamaki. Kin san lamarin soyayya. Batun kuma riƙe miki alƙawari kin san tun da na riƙe miki.
To ka
Yanzu sai dai in ƙara riƙe shi.
Wallahi? Wallahi. Kawai za a ta bala'in mamakin soyayya irin nan.
Ai na san ba mamaki. Salamu alaikum. Wato yau ma ruwa aka yi aka bani ko?
Bayan da ina za ku?
Cikin gida.
Wallahi ba wannan biology ne da aka bani assignment shi ne nake ɗan koya musu.
A daidai da ƙarya. Karatu da za ku zo nan kuna yi ina takardun. Ki rasa inda za ki karatu sai kin zo gida duk makaranta ta ishe ki ba.
To shi ke da tunda ba ke yadda ba.
Ban yadda ba.
Ba ruwan mutane suna karatun su zaki dame su.
Dole ba a karatu ake yi takarda.
Kar ki damu. I love you.
Yarinyar nan ta bani Maryam ta ce in gaya maka tana bala'in gaishe ka wallahi.
Wace kuma? Ni ban san wata Maryam ba, wace Maryam kuma?
A'a. Maryam ina ba san ta ba. Maryam ko wanda ka ba wasiƙa ya kai.
Kai har da hawa wata Maryam kake za mu leta a kai mata? Hau kana nufin kana da ma.
Wallahi wallahi dan Allah haba dan Allah da dan da haba wallahi wallahi ban san wannan magana ba haba dan Allah ki faɗa gaskiya mana.
Ƙarya za su ba gashi a gaban ka suka faɗa.
Ka gane ne abba ba ya ka gane dama mun yi ne mu gwada ka. Mu tabbatar da gaskiya ko mun tabbatar shi kenan.
Shikenan. A ba komai, ba komai. Ai ba gyawa, ba gyawa. Ku ba haka ba wanda?
A wanda aka yi.
Kai ma yadda ka fara jin masa ko?
A'a, wai da ma muna so mu ka gane ne mu tabbatar da
Amma ya kamata a
Da dai na jin Hajiya ta fi kowa ƙwarin rai da ta fara baki girki kina gidan nan.
Na yawa na suke. To in da kai tun da kake cin girkin sajiya ka taɓa cin mai bincike?
Ban taɓa ci ba, amma daga dukkan alamu dai ina jin an fara yin tanadin likita ko. Dan dai na san da akwai guda a gidan nan.
To kana na ma kake yi ko? Baka ji ƙarshen girkin nan.
Kawai na ji.
Ka da tsira ka ci.
So, Zora, gaskiya akwai wata magana dama da nake so ne.
Da wannan ne ba?
Wato, gaskiya kin da ba wani zancen ɓoye ni ba san ki nake. Kawai dai ina ɗan rufa ne, to amma yanzu gaskiya na ga ya kamata in fito ɓaro-ɓaro ne.
Yaya na sosai. Gaskiya ka tura maganar soyayya tsakanin da kai. Ka san fa kai yayana ne. Kuma ma ka san yanzu maganar karatu kawai na sa a gaba.
Kin ga zancen wani yaya ture ta. Zancen maganar soyayya da wani in aka zo ɓangaren yayan nan ajiye ta, ni nan ga abin da nake da bayani. Haba, ki tausaya min mana, duba ki gani fa. Na fi daɗe ba abin da yana ci min tuwo a ƙwarya.
Yaya na su kenan, to shi kenan zan duba zan yi tunani a kai.
To, Allah ya sa mu dace.
Kai, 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 kai kuma waye? Waye kai kuma? Ni? Eh, so ka sani? Eh, ni ne mai certificate na kula da gidan nan.
Gidan taɗan gidan taɗan. Kai za ka dinga faɗa ni. Allah na tsira ke ne.
Nasir ko Lamsir?
A ban san kai ko sani. Ai,
An taɓa ka. Me za ka yi?
Ai, kai wannan abu. Wannan kuran na yi guga na ka zo ka lalata mu.
Wannan kuma waye? Irin mutanen nan ne na ƙarshen duniya. Na faɗa.
Wa kake nema?
Kake nema da Allah ka taɓa
Nasir, Nasir, Nasir.
Baya nan kawai abin baya nan ka.
Eh. Na jin Nasir kanin Alaji ke ne, dan wan Alaji ke ne shi. To ai ya ga tun jiya koma.
Shikenan sai an jima kai kuma sai na zuke ma makogaro.
Ni? Ai ƙarya kake.
Wa ila illazi la ilaha illa huwa ƙarya kake.
Kai ni.
Nasir, ni ban gane abin da kake nufi.
Kamar yaya baki gane abin da nake nufi ba? Zora, amma dai kin san ina son ki. Kuma a dalilin san da nake miki har yasa na faɗi jarabawa.
Hold on. Ka san ni ba a matsayi a gidan nan duk abin da kaga muna yi tare da kai kana ji na ko? A matsayin ya ɗauke ka ba soyayya tsakanin mu da kai. Saboda haka ba abin da za ka gaya min na soyayya in iya jin ka. Don saboda ina da wanda nake so na nema alkawarin aure. Haka Allah ka fita a hanya.
A yau kina da hankali kike gaya min waɗannan maganganu? Ashe baki da mutunci ban sani ba. Kamar ni in ce ina son ki, amma har ki riga min kina son wani banza wofi.
A kanan banza kai ne dai banza, ka ƙara kiransa banza.
Ni ne banza?
Lafiya? Lafiya? Ya ɗauki kula wannan shirman.
Ya haɗa ki da shi?
Wai kawai dan ya ce.
Dan me ina jin ki?
Kawai ɗan ƙanin Alhaji ne fa. Kawai wurin ya ce yana suna, na ce ba na son shi, ina da wanda zan aura, shi kenan ya dinga masifa, ya dinga masifa. Haba.
Kin taɓa yin soyayya da shi ne?
Kai ma ka san ban taɓa soyayya da wani ɗa namiji ba a duniyar nan in ba kai ba. Kawai dai bai da hankali ne.
Shirme ma fuskarsa duk kazaza duk gashi zaki dinga cewa kina son shi.
Kai ma ka san ba zan so shi ba. Haukan banza kawai. Bye. Ka sa abin da ya sa na zo nan kuwa? Yana zo in baka haƙuri.
Allah.
Wallahi. Akan abin nan da ya faru.
Okay.
Na rasa ma aka yi abin ya faru. Ka gane wallahi ba da son raina na gaya ma. Shi ne ce to bari zo in baka haƙuri. Tunda dai an riga ya riga ya faru. Kuma ka san ina son ka ko?
Na yadda. Ni na san cewa kin man abu ne cikin rashin sani. Amma ba damuwa, kuma ya riga wuce. Don haka ina so in ƙara jaddada miki cewa I love you, I love you, and I love you.
I love you too.
Zura!
Lafiya?
Allah, na so zan wata magana da ke.
Ah, ina jin.
Abin da ya sani sai da ke game da abin da ya faru. Wato na yi tunani sai na ga bai kamata ba. Kada ya kasance a zo ana ɓata zumunci ana tare. Zamana an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Sai na ga abin da na bai dace ba. Da haka na zo na baki haƙuri. Da Allah kuma ya wuce. Kuma ne miki fatan alheri da ke da wanda kike so.
To shi kenan yanzu, tunda har ka yi tunani ka gane kuranka ko ba haka?
Yes.
Shi kenan ba komai. Zan je nan ne basu majiya shi ta aiki sai na dawo.
Na gode.
Ya wuce ko?
Ya wuce.
Ina ga.
Game da abin da ya faru ne a baya, suna kuma na yi tunani sai na ga gaskiya wato na yi kuskure, kuma duk inda aka samu matsala irin wannan dole sai an samu wanda yake da laifi. So hakika laifina ne, na san na yi maka ba daidai ba, amma especially you, Abba, ba ina neman afuwa da Allah.
Ba komai. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya sa mana numfashi, ya sa mana rai muke amfani da shi. Muna masa laifi, kuma ya ce idan kai man laifi, idan ka roƙe shi zai yafe maka. To mu waye dan adam da za mu yi man laifi ko kuma shi ya mana laifi ya roƙe mu mu ce ba za mu yafe mishi ba? Babu.
Abin da muke so da kai guda ɗaya ne. Abin da ya faru ba ya riga ya faru, ya wuce, kuma na yafe maka, ko in ce mun yafe maka, amma abin da muke so da kai, a guji gaba.
Ta wuce. So what of you? Wani ka hakura? Me zan ce, ya wuce. Ya bai da dama sosai ba. Sosai na da dama.
Lokacin zafi in the summertime, masoyiya ta Allah ki shiga min mind. Bakin ciki na ƙaunar ki sai da na yau sign. Idan kina ƙauna ta, nuna min love. Dare da rana ni dai ni ina da hope. Ba da tamkar ki gabar da side west west.
Dan mazari mi soyayya, dan mazari mi lobayya, dan mazari ba ka jayayya, zuciya kan gidan ƙauna.
Ƙauna, ƙaunar kyarai na ta fi zama ta tawa.
Ƙauna, ƙauna
Ƙarya ne wallahi. Nasir. Anya kana ganin da kyau kuwa?
Gudun haka ya sa na kasa gaya maka. Na gaya musu ku shirya ranar Lahadi. A daidai lokacin da nake sai mu tafi da ku, sai ku tabbata.
Bara in gaya maka. Ba wani mahaluki kamar ka shirme wanda zai zo min da wannan batu naka ne yarda da shi. Ƙarya ne ka ƙarya ba ka sake magana.
Tun da na kai ni fahimta ne, za ka iya fahimta abin da na gaya maka. So ina so wannan magana kada ku mata wata fassara ta daban. Abin da nake so da ku bani wannan lokacin ranar Lahadi, sai ku fi sai in nuna maka. An ce ba ga maciji ba a hannun maza. Daga ka ce ran Lahadi ba. Allah ya kai mu.
Yanzu aka yi hanyar idan Allah mun wannan dadewar a nan amma har yanzu amma ban mata ta zo ba.
Za ku san wuri ne wanda yake na mutane da yawa, kowa da lokacin zuwansa. Ka san guri ne
Mu je gida kawai. Dama maganar nan ka san ba ya dare ita muka yi.
Na da bari
Zo mu je.
Gaskiya za a magana nan ta ba ko yadda da man can ma muke da magana. Yau mu tabbatar da tabbacin eh ita ce ko ba ita ba ce.
Malam wani.
Lokacin zuwan sa kusa.
Zo mu. Ka zo mana.
Ita ce.
Wannan ba Zuhura ba ce?
Ta ce bari in je mata magana.
No.
Ka san wannan guri ne idan ka je yanzu kai magana hayaniya za ta iya tashi a wajen.
Dan Allah dan Annabi ku rabu da ni in je in ga wannan yarinya, dan manzon Allah ku bar ni in je in ganta.
Ka bari idan ta dawo gida kuma menene
Har da bari mu je mu jira ta gida. Mu je mu.
Ba gaskiya yarinyar nan ta cuce ni gaskiya.
Ba komai, mu je dai mu je mu jira ta a gida.
Har yanzu ban na son yarinyar nan fa mu je mu jira ta a gida mana.
Dole in muka je.
Wai ta tafi ne ba. Kuma na tambaye ta ita ne ita ba ta je ba. Wai ita ba ta je ba, ba ta son ta gida. Za mu gani. Ku jira ta nan da lokaci. Lokacin gashi na zuwa.
Salamu alaikum. Lafiya? Wani irin ba? Haka lafiya?
Normal kawai.
Me ke faruwa ne haka?
Dala shi yake ba mu.
Gaskiya haɗuwar mu ta zama mana saboda ban taɓa tunanin in muka je wannan wurin za mu ga wannan yari.
A ba ko. Dama rayuwa ce. An ce ɗan adam tara yake bai ci goma. Kuma yarinyar nan ta ci amanata.
Ba ka isa ka san halin mutum ba. Allah da ya halicce shi, shi ya san halinsa, shi ya masa halaye. Shi ne ake cewa ɗan adam kayan Allah. Saboda haka ni na ji daɗi tun.
Da kuna zargi na, kuna ganin wani abu nake miki daban. Yanzu da muke kuka gani, to yanzu waye kuma ne laifi?
Babu.
Ka ba su kuɗi amma ba su su biya ka bashi ba.
Ai ka san ɗan adam da kuɗi. Yanzu mutane ne ba gaskiya suke so ba.
Ba ma wannan ban tambaye ki. Wai shin har yanzu akwai wata alaƙa tsakanin yaran nan ne ko babu?
Eh, to ni ba iya sani na gaskiya ban san akwai wata matsala ba.
Kina gani?
Haka ne dole na iya fahimta.
Saboda yanzu lokaci ya riga ya yi, ya kamata mu kira su mu ji ta bakin su. Kin san dai babban yaron na amini na ne. To don haka idan muka ji ta bakin su muka ji yadda suke ciki, sai mu gama kwashe abin duk da ya faru ji maganar sa.
Eh, gaskiya.
Sai a zo a yi abin.
Gaskiya ya kamata a yi abin nan kowa ma ya huta. Saboda haka ya kamata a yi abin nan a kira su a tambaye su. Kowa ma huta tun da ka ga dai mun zama ɗaya da su.
Kira musu.
Walida! Walida, ka san suka kunna rediyon nan su ba sa ji ba sa gani.
To, tunda baki ba su aikin yi ba dole su
Me yasa ke ba kya jin kira guda ɗaya ne? Na antin naki. Ya kira antin naki. Gaskiya dai gara a tambaye su. Za mu koya. Gani.
Ina yan uwan. Kusa wani sani kira.
A ya kamata dai su je su kira su gaba ɗaya. Ba sai an yi ana mutum mai wata magana ba, ku je ku kira su ma a
Haka ne. Kira su.
Ba za a yi gaba ɗaya kuma su a musu bayani kuma a kuma kiran su ma kaga ai gara a haɗa su gaba ɗaya a yi.
Salamu alaikum.
Ina jin kusan dalilin da yasa na kira ku. Hajiya da ta min bayanin abin da ake ciki ta game da tsakanin ku da yaran nan. Saboda haka ba magana ce ta wasa ba. Walida, ina son Walida.
Na? Ina son shi. Ki ɗaga murya mai faɗa kowa ya ji. Ina son shi.
Kai Walid, shin kana son Walida?
Ina son ta.
Saura ke Zuhura, kina son Abba? Abba, kana son Zuhura?
Gaskiya Alhaji, ni ba zan iya ba da amsa da baki na. Sai dai amma ga ɗan uwana a tambaye shi.
Wani irin kuma a tambayi Walid?
Ka ji yaro.
Ya zai ya har bakin ke ci maka albasa, shi ma ba shi ya faɗa da kansa ba?
To shi zai zauna ma da ita ko kuwa yi?
A to.
In baka faɗa ba zai faɗa.
Ba haka ba ne. Amma ina ganin cewa tun da shi ɗan uwana ne zai san ko me yake faruwa da ni. Amma a tambaye shi.
Kai ba magana wasa ya kira ku ba, kai mun bayanin abin da yake faruwa.
A dai tambaye shi.
To kai tun da ya ce ba zai faɗa ba, kai ka faɗa ɗin. Mu ji menene.
Eh to a gaskiya Alhaji, ranar wanka ba a kuyanci. Abba dai dan uwana ne. Saboda haka duk abin da zai cutar da shi ma ba na so. Abin da yake faruwa shine ka ji abin da ya faru kenan.
A gidan nawa? Zuhura! A gidan nawa?
Ya Rasulullah sallallahu
Zuhura!
Ya za a ce akan abin da bai kai ya kawo ba. Abin da bai kai ya kawo ba a ce Zuhura ta rasa rayuwarta. Ba ta nan, ba ta doron ƙasa, ba na ganin ta. Ai ka san abin akwai abin bincike a ciki.
Ta yaya? Haba, ta yaya wannan abin ya kai? Wannan abu akwai duba.
Dole a duba wannan, ai bincike akan wannan abu. Akan ka ne fa wannan abu ya faru. Duk akan ka, Abba.
Kai, Zuhura fa ina son ta. Kuma ina ƙaunarta a zuciyata har yanzu. Ka san ko abin da ba zai taɓa yiwuwa bane a ce Zuhura ba ta doron ƙasa, kuma akan maganar da ka san duk wanda ya ji ta dole sai an yi bincike a ciki. Dama ka san ko akwai abin dubawa a cikin wannan magana. Magana kaɗan a ce mutum ya rasa rayuwarsa.
Sai a goyi, Abba. Ka san an ce kullum nafsin za'iqatul maut. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri. Abin sai an yi bincike. Ya haƙuri. Ka daina kuka, in kana kuka gaskiya za ka sani kuka.
In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, duk inda wannan abin yake, wallahi wallahi sai mun bincika shi.
Ranar Lahadi da wace yarinya kuka je Congress Hotel?
Yarinya ce.
Budurwarka? Ya sunanta?
Sunanta Mamus.
Yanzu ina kake ga za a same ta?
A je Gate Hotel ko Minimum Hotel.
Guest Hotel ko Mini Hotel?
Yes.
Ka tabbatar an je waɗannan guraren za a same ta?
Lallai na tabbatar.
Sergeant! Sergeant! Abin da nake so da kai, lallai ni da za a yi a je guraren nan biyu da ya riga ya ambata. Mini Hotel ko Guest Hotel. Kai mun da yarinyar nan duk yadda za a yi. Shi ne aikin da na baka a lallai a yau kai ɗin nan. Su da yi. A tafi da shi. Jiya da za a san yadda za a koyar da Alaikum salam. A makara. A gajiya. Bismillah, bismillah. Ko bisa an samu cikakken labari? A ba wani abu. Alhamdulillah. Kusan wato mun riga mun tsaye da su, mun bincike su. Kuma mun samu duk wani abu da muke buƙata daga wannan kes na. Kuma alhamdulillah, wato mun fuskanci cewa wutar ta taso ne daga ɓangaren wani yaro shi Nasir, ɗan gidan Alhaji Gani.
Nasir? Nasir?
Saboda haka babu wani matsala. Wannan aikin mu ne, duk inda mara gaskiya yake mu binciko shi. Saboda ku je ku kwantar da hankali. Gaskiya ta riga ta fito mana mutum yanzu, alhamdulillah. Ba wani abu. Kuma yanzu ma in Allah ya zan saka sabon ya je nemo duk inda Nasiru yake. Kawo shi nan kamar yadda muka gani waɗannan suna tuhume shi domin a tabbatar da gaskiya. Ka je ka kwanta da hankali, ba wani abu. Ba wani aikin mu ne. Aikin mu ne. Ba wani abu. A daina mamaki, ba wani matsala.
To ban yanzu burina ya cika. Tunda waɗannan ƙananun ƙwarin na ƙulla musu sharri da makirci, ba su gano ni ba. Don haka yanzu abu na gaba da ya dace da na yi, na san yadda zan yi na mallaki dukiyar Alhaji, ita ma ta dawo hannuna. Don waɗannan na batar da su, na cuce su, don ba su san ko ni waye ba. Sai yanzu za su san inda na dosa, su san ni ba ƙanwar lasa ba ne.
Tashi, tashi. Tashi ba. Tashi, tashi. Tashi, tashi. Ban taɓa sanin kai banza ba ne, shirme gaja gaja rabin wanda bai san abin da yake ba sai yanzu. Maci amana kawai.
Kai, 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 ka kamara, ka kamara, aikin mu ne wannan iyali.
Amma kai fa Allah ya tsine maka albarka.
Ne? To ba mun ba. Wannan ne.
Yanzu abin da kai kake ka kenan? Yalla bai, ku tafi da shi, wannan ma ba ma son shi.
Je mu ne.
Shege munafiki.
To, walida, kin ga dai irin abin da ya faru ga 'yar uwarki Zuhura. Saboda haka ya kamata ki taka tsantsan da rayuwarki ke ma, dan kar irin wannan ta faru a kanki.
In ma dai bata nutsu ba, wannan ya zama mata ishara. Ya kamata kuma ta yi hankali da zame miki darasi. In kin ga abin da ya faru da 'yar uwarki. Marasa mutunci ne kuma kawo ku kuma kun biyo mu nan ne ku ƙara kashe mana walida? Wannan ai rashin mutunci ne, me ya kawo ku nan kuma?
Ba haka ake ba, ki haƙuri hajiya. Ai mutum ba za ka yi ma shar kai ma ka saka mar da shar ba. Sai ka mai mata alheri. Ki bari ki ji abin da ya kawo su tukun.
To ai ba su da abin da ni za su ce mu, ba abin da za su ce mu Alhaji.
Hakuri da ake, me yake tafe da ku? A Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba laifin mu ba ne. Kuskure ne kuma mun gane kuskuren. Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ba laifin mu ba ne. Laifin nasa ne. Nasu. Dan a yanzu ma dai yana hannun polis a kulle. Nasu ne?
To, wannan fa shine ana yaƙin wuta a makera ta tashi a masaka, amma abin ba kama.
Shikenan, ba kuma. Kuma ku yi haƙuri. Abinda nake so da ku guda ɗaya shi ne, idan har za ku riƙe alƙawari, kai Abba zan aura maka ƙanwar Zuhura ba tare da ka baka san ko wace ce ba. Ke hajiya ga kike ce shaida. Don haka ka yarda? Eh, Alhaji, na amince. A amince.
Sai yanzu abin da nake so da kai Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce, kuma duk an yi ne bisa kuskure. Saboda haka yanzu komai ya riga ya wuce.
Shikenan. Ya tashi ba komai.
Zan gama ɗaure shi sai.
Kenan guje. Babu kama.
Duk ba shi irin haka zai iya faruwa.
Ke mata.
To, saura wata kuma kana kare a rakiya ango.
Ke ki daure ki ke ba tun da gashi gashi.
To an kusa lokaci ne, in lokacin ya sai a yi. To mu da abin da muke so a riƙe mana amana.
In Allah ya yarda za a riƙe miki.
Shawara ta gare ka, ko da ce kai yayana ne. Aure ba abun wasa ba ne.
Bare kuwa.
Ka riƙe ta don Allah kamar yadda aka baka ita don Allah. Ka riƙe ta kamar yadda ka riƙe Zuhura.
To, ni ma dai Abba zan ɗora maka. Aure ba magana wasa ba ce. Sunna ce ta ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kai aure to ka samu rabon addinin ka, sai ka ci ko da rabuwar. To kai ka samu rabon. Saboda haka sai ka kiyaye, kai ƙoƙari ka cika rabuwar don ka samu kyakkyawar rabo a ciki. Kuma ka riƙe ta amana kamar yadda ka riƙe Zuhura a wancan lokaci. Ina ganin shawarar da zan baka ke.
Ba ku mai. Kamar yadda kai amini na ne, shi kuma ƙanina ne, wannan kuma ƙanwa take a gona. In Allah ya yarda zan riƙe amana.
To amanar ta ƙi buɗe fuskarta.
A to ba.
In ma bata buɗe ba, ni zan buɗe mata fuska. Ba sai kun buɗe ba.